Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Kaga na maka kama da mara hankali. Ahmad da ya zama kamar wawa, kallon ta yayi sama da ƙasa ya girgiza kai. Khadija ta ce, "Yawwa, so let me warn you, nan gaba ko an farki kaga kamar wata mai kama da ni, to kai gaggawar farkawa kai addu'a, because that will be your worst." Fa'iz ya ƙara matsuwa, ya sa hannu ya taɓa goshin Khadija, ya langabar da kai ya ce, "Dija, zazzaɓi ko? Sannu, sannu." Hannunta ya ja yana faɗin, "Zo mu je gida ki sha magani." Khadija ta juyo tana kallon Ahmed da ya jingina jikin mota yana kallon ikon Allah. Leɓenta na ƙasa ta cije tare da karkaɗa mashi ɗan yatsanta, alaman kashedi kenan. Ahmed ya kai hannu bayan wuyan shi ya shafa tare da limshe ido, hango ta yake lokacin da take motsa ɗan ƙaramin bakinta tana masifa. A hankali ya furta, "Magical eyes, soft lips, heart touching voice, 100% beautiful." Ya kai minti 5 a haka, hannunsa ya kai dan bubbuga gefen zuciyarsa tare da faɗin, "Wake up, Ahmad." A hankali ya buɗe idonsa tare da sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Motar ya buɗe ya shiga, yana zama ya ga agwalumar da ta jefa cikin motar a gefen kujera. Ɗauka yana murmushi, ya kai bakinsa daidai inda ta sha tare da lumshe ido. Ya kai minti 10 kafin ya tada motar ya tafi, yana jinsa cikin wani irin farin ciki da bai san dalilinsa ba, sai duk ya manta damuwarsa. Har suka isa gida, Fa'iz na riƙe da hannun Khadija, ita abin ma dariya yake bata. Suna shiga suka iske Asma'u na wanke gororin kunun aya. Fa'iz ya bai bi ta kanta bai zaunar da Khadija akan kujera ya wuce ɗaki. Asma'u ta taso ta zo kusa da Khadija tana faɗin, "Kadi, lafiya? Menene?" Fa'iz ne Fa'iz ya fito da magani da ruwa a hannunsa yana faɗin, "Umma, dan Allah barta, bata jin da amma dan Allah barta, bata jin daɗi." Magani ya ɓalla ya miƙa ma Khadija yana faɗin, "Karɓi ki sha, kin ji?" Harara Khadija ta maka ta ce, "Wai me haka dan Allah?" Asma'u ta karɓi maganin tana taɓa goshin Khadija ce, "Kadi, ba kya jin daɗi ne? Karɓan maganin ki sha, kin ji? Ko mu je asibiti ne?" Khadija zumbura baki ta ce, "Ni fa amma lafiya ta ƙalau." Asma'u ta kalli Fa'iz ta ce, "Kai, wai me haka ne?" Zauna yana faɗin, "Amma yau jiya ta yi abin da sabon kamun hauka kawai ke yi." Khadija ta zunguri Fa'iz tana kyafta mishi ido alamun yayi shiru. Asma'u ta kalle ta ce, "Me ke faruwa ne?" Fa'iz ya haɗiye yawu ya ce, "Kin san Sir Ahmad na White House?" Asma'u ta gyaɗa kai alamun i. Fa'iz ya gyara zama ya ce, "To yau shi Khadija ta ruwan duwatsu, yadda kika san ta samu shedan ke saura kaɗan ta zabga mai mari ba don na riƙe ta ba. Kar ki so ki ga wani irin kallo da yake mata, ba don Allah ya sa na yi dabaran fakewa da zazzaɓi na janyo ta ba ko da ba abin da zai hana shi ɓaɓɓalla ta a wurin." Asma'u ta kalli Khadija ta ce, "Kadi, da gaske hakan ta faru?" Khadija ta zumburo baki ta ce, "To ba shine ya mare ki ba? Ai dama na ce duk ranar da na gansa sai ya gane kuransa. Sa'a ma ya ci Umma na mutunci da momin sa, yasa har Umma na mutunci da momin sa, da har marin sai na rama maki." Asma'u ta zaro ido tana salati ta ce, "Kadi, yaushe na gaya miki Ahmad ya mare ni? Kawai dan nan kin ga motar a ƙofar gidansu shine zaki mai tijara." Khadija ta fara tsorata, cikin rawar murya ta ce, "A'a ma, a'a, cikin motar na gansa."
Faiz ya ce, "To kawai dan kin gansa a motar kika san ko tasa ce?" Dariya ya fara ganin idon Khadija ya ci ciko. Asma'u ta ce, "Kadi, ba shine ya mare ni ba, ni wanda ya mare ni ma tun ranar ban sake ganin sa a layin ba, kuma ni na yafe masa ma fa." Khadija ta yi fuskan tausayi ta ce, "To ni yanzu amma ya zan yi?" Faiz ya kwashe dariya ya ce, "Yarinya, za ki bayani bayan kin ɗibo ruwan dafa kanki. Yarinya, wata yarinya za a watsa mata ruwan acid a baya. Bayan layinmu da aka yi bincike aka gano wani saurayi ta mawulakanci shine ya watsa mata acid." Asma'u ta sa hannu ta tallafi kan Faiz, ta ce, "Kai dalla wa mutane shiru." Hantar Khadija kan banda kaɗa ba abin da take, zufa ta fara keto mata. Ba shiri ta warci maganin hannun Asma'u ta kai bakinta ta kora da ruwa tana zara ido. Tana zara ido, gate suka ji an buga an buɗe. A tsorace Khadija ta waiga, ganin Umma ce yasa ta sauke ajiyar zuciya. Faiz ya kalle ta yana kunshe dariyarsa, harara ta maka mai amma ba bakin magana. Umma ta ƙara so suka gaisa. Faiz ya karɓi ledan mangwaron da ta shigo da shi yana washe baki. Asma'u kuma ta je ta kama ruwa. Asma'u kuma ta je ta kama mata ruwa. Umma ta zauna tana kallon Khadija ta ce, "Wa ya taɓa min auta ne na ganta haka?" Asma'u ta ce, "Ba komai." Umma ta kama Khadija tana faɗin, "Ya zaki ce ba komai bayan ba haka na santa ba, ganinta ba haka na saba ganin ta ba. Tsarabar ma da take zuwa da gudu ta karɓa, yau ko kallon ta bata yi ba." Fa'iz yayi dariya, "Ai Umma, yau ruwa ne ya daki babban zakara." Umma ta ce, "Kamar ya?" Basu ce komai ba. Khadija ta tashi jiki a sanyaye tana jan kafa ta nufi ciki. Fa'iz ya fita da kallo yana dariya ya ce, "Dija, kuwa ya san kamar an kwana masalar ruwa, ruwan zafi." Khadija bata kula shi ba ta shige falo. Asma'u ta miƙa wa Fa'iz mangwaron ta wanke tana faɗin, "Dan Allah Fa'iz, ka ƙyale ta haka nan." Umma ta ce, "Shine ya tsokane ta ko?" Asma'u ta ce, "Sai da Fa'iz ya gutsuri mangwaro kana ya ɗago ya kalli Asma'u ya ce, "Yauwa amma ni na manta, inna ta ce wai gobe ki je, tana son ganin ki." Asma'u ta langabar da kai ta ce, "Me kuma zan mata?" Fa'iz ya yi dariya ya ce, "Oho, inna tana rasa abin yi ne." Umma ta kalli yadda Fa'iz ke gabtarar mangwaro ta yi murmushi ta ce, Ko mangwaro zaki tsinko mata?" Fa'iz ya ce, "Mangwaro kuma?" Ganin Umma da Asma'u na murmushi yasa ya kalli mangwaron hannunsa ya dariya ya ce, "Kai Umma, ba fa santi na yi ba fa, kawai dai na manta ne." Umma ta ce, "Ai dama ban ce santi kai ba." Khadija ce ta fito ta ɗauki raguwar mangwaron ta juya, dariya suka sa. Ƙasa ƙasa Fa'iz ya kalli Khadija ya ce, "A fito lafiya mai jego." A zabure ya miƙe ganin ta ajiye mangwaron ta wawuro icce. A guje ta bi shi har gate ya fita yana faɗin, "Sai da safe Umma." Wannan ranar da haka Ahmed ya yi cike da farin ciki, daga ya rufe ido Khadija yake gani shi kaɗai shi kaɗai. In ya tuna abin da ya faru sai ya yi ta murmushi har dare ya yi, daga ya rufe idonsa ita yake gani. Washe gari tun da safe yake zaune akan dakalin ƙofar gida wai ko zai ganta ta wuce, amma har ƙarfe 8 ta yi ya wuce ofis bai ga wucewarta ba. Asma'u ce zaune a ɗakin Inna, bayan sun gaisa ta ce, "Inna, kin ce in kira ki, a'a, kin ce a kira ni, lafiya?" Inna ta zauna kusa da Asma'u. "Yo ke yan nan kin tafi muna ta koke koke muka manta ba mu kira lambar da Hajiya Maryam ta bamu ba, shine na ce ki so mu kira mu ji, kin ga saba alkawari ba kyau." Asma'u ta yi murmushi ta ciro wayar cikin purse ta nemo lambar Abid, ta nemo lambar da ta yi saving da Abid, ta danna kira ta miƙa ma Inna tana faɗin, "Gashi na kira, gaisawa kawai za ku yi dan ba kati." Inna ta karɓa tana faɗin, "Yo ke kya bani, me zan ce masa? Ke ki magana, in ya kai ma Hajiya Maryam wayar sai ki bani." Asma'u ta ce, "To Inna, ni me zan ce masa? Wace ce ni kuma daga ina?" AK ya fito wanka kenan ya ji wayarsa na ringing. Mamaki yayi ganin sabuwar namba. Da kamar kar ya ɗaga, sai da ta kusa tsinkewa sai kuma ya ɗaga tare da zama bakin gado. Asma'u tana jin alamun ya ɗaga kiran ta kara wayan a kunne, bata ce komai ba. Sun jima a haka Asma'u ta ɗago wayar ta ga har yanzu kiran bai katse ba, gashi katin ba yawa. AK yana shirin aje wayar ya ji wata siriruwar murya ta mishi sallama. Wayar ya maida a kunne tare da lumshe ido ya amsa sallama. Shiru suka ƙara yi na 'yan mintuna. Asma'u haushi duk ya cika ta, ga katin ta na tafiya, ga Inna ta kafe ta da ido bare ta katse kiran. Tsaki ta yi a ranta tana faɗin, "Wannan wani irin mutum ne?" A fili kuma a salo ta ce, "Abid ne?" Ta ɗaya ɓangaren a zabure yake miƙe yana faɗin, "How dare you call me by that name? Who the hell you are?"
A firgice Asma'u ta katse wayar. Tsaki AK ya ajiye wayar har ya juya, sai kuma ya tuna Girani ke kiransa da wannan sunan. To ko ita ce ta sa a kirawo, ko ita ce ta sa ta kira? Dawowa ya ɗauki wayar ya kira Asma'u. Ganin kiran ta miƙa ma Inna wayar. Inna hannunta har rawa yake ta karɓa. Asma'u ta daidaita mata ita ta sa a kunne. Ta miƙe tsaye ta kalli gabas kamar mai shirin kiran sallah. Muryar ta gaba ɗaya ta ware ta zabga sallama, sai da Asma'u ta zabura. AK na shirin magana kenan ya ji an kwararo wata doguwar sallama. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Sai da AK ya cire wayar a kunne ya duba lambar, ya ƙara mai da wayar a kunne ya amsa sallama. Inna ta gyara tsayuwa ta riƙe ƙugu tare da gyaran murya ta ce, "Ka gane mai magana?" A hankali AK ya ce, "A'a." A ransa kuma yana faɗin, "Yau na ga ta kaina." Shi duk a tunaninsa ma 'yan uwansa ne na Yola. Murmushi ya yi jin Inna na mai bayanin ko ita wace ce, don ya gane ta. Akan dressing mirror ya ɗaura wayar suna fira, yana shirinsa don yadda Inna ke magana ba buƙatar hands free. Asma'u ta yi dariya har ta gaji. Inna na mata alama ta yi shiru amma ta kasa. Sai dai Inna ta fita ta bar mata ɗakin, ta koma falo ta ci gaba da wayar ta tun tana jiran Inna ta gama ta bata wayar har bacci ya ɗauke ta. Har AK ya gama shirinsa Inna na surutu. Wayar ya ɗauka ya fita yana faɗin, "Inna, bari na kai ki wurin ƙawarki." Yana zuwa ya miƙa ma Girani wayar. Nan fa ya ga chapter, don Girani wani ɗan ƙaramin aikin hajji ta yi, Safa da Marwa ta dinga yi daga wannan kujera zuwa wancan falon ko ta zuwa wancan falo kuwa ta zagaye shi ya fi sau 20. Tun AK na kallon ta yana dariya har ya gaji ya kunna TV yana kallo. Fa'iz ya leƙo falon Inna ya isko ta tana waya, tana wa Girani sallama akan sai ta ganta goben. Kwashewa ya dariya ya ce, "Wai da na waya kike yi har na biyo da igiya ina ce ko kin zauce ne mu ɗaure ki?" Inna dai ba bakin magana sai zara ido take tana shafa saman maƙogwaronta da ya bushe. Fa'iz ya ƙara kwashewa dariya, matso kusa da ita ya ɗan faɗin, "Gaskiya inna irin ku ake buƙata a wajen da'awa. Wai wannan murya haka tun daga gate nake jiyo ki." Inna ta maka mai harara cikin dakushewar murya ta fara, "Wallahi ka fita idona." Bata ƙarasa ba tari ya sarƙe ta da gudu. Fa'iz ya nufi firiji ya ɗauko mata goran ruwa. Inna ta karɓa ta kafa kai, sai da ta yi rabi ta aje goran. Banda dariya ba abin da Fa'iz ke yi har da riƙe ciki. Inna dai ba bakin magana sai harare harare. A ɓangaren Girani ma haka abin yake. Ko da ta gama wayar ta yi sharkaf da gumi akan kujera ta zube ragwab tana mai da numfashi. AK jin cirar dariya ya ce, "Girani, ashe haka kike waya a wahale, shi yasa kika ce ba ke son riƙe waya?" Girani dai sai a beach take da ido don har wani jiri-jiri take ji. Shi kanshi AK bibbiyu take ganin sa. Ba shiri ta miƙe ta nufi bayi don watsa ruwa. AK ya kwashe da dariya ganin yadda take rangaji kamar mai jin bacci. Da yamma misalin ƙarfe 5 Ahmed ne zaune akan dakalin ƙofar gidansu yana waige-waigen ta inda zai ga ɓallowan Khadija. Kamar daga sama ya ganta ta shanyo kwana cikin uniform ɗinta na Islamiyya. Wani murmushin farin ciki ya saki. Khadija kamar an ce ta ɗaga kanta ta hange shi a zaune, gabanta ne ya wani faɗi, ta yi kamar ta koma, sai kuma ta take ta ci gaba da tafiya. Ahmed na ganin ta kusa isowa ya tashi ya nufe ta yana murmushi. Ai Khadija na ganin ya nufo ta, ba shiri ta faɗa wani gida ta turo ƙofar tana mai da numfashi. Ahmad ya yi tsaye yana mamaki kamar ba ita bace jiya ta sa shi a gaba tana mai fitsara ba. To ko dai gaskiyar yayanta ne da ya ce tana da iskokai? Murmushi ya koma ya zauna yana jiran fitowarta, amma har aka kira sallar magariba bata fito ba. Haka nan ya tashi ya shiga gida don yin alaula. Yana shiga Khadija ta fito, dama tana leƙen shi ta jikin gate ɗin gidan. Askwana ta bar layin kamar za ta tashi sama dan gani take kamar yana binta a baya. Ko da Ahmed ya fito ƙofar gida ya kalla ya ganta a buɗe, murmushi yayi dan dama ya ga lokacin fitarta, dan dama ya ga lokacin da ta yi fitar harsashe daga gidan. A hankali ya furta, "I will find you, my plan B, bye bitch." A guje Khadija ta banke ƙofar ta shiga gida, ta maida ƙofar ta rufe, ta saka sakata ta sulale a ƙasa tana maida numfashi. Asma'u ce ta fito da hijab a hannunta da nufin fita ta dubo ta ko lafiya, yau Khadija bata dawo ba. Da gudu ta ƙaraso wurin Khadija tana faɗin, "Kadi, lafiya? Menene? Waye biyo ki? Me Sai da ke baki dawo ba har aka kira magrib. Khadija ta miƙe tana faɗin, amma wannan tambayoyi haka a jere, wacce zan amsa miki? Bari mu yi sallah sai na faɗa miki, amma yau Allah ne ya mun alam na shiraha, da sai dai ki ga na dawo fuska a ƙone. Asma'u ta ce, subhanallahi, garin yaya kenan? Khadija bata kula ta ba, ta shiga ciki tana faɗin, amma biyo min da jakata. Asma'u ta ɗauki jakan jikinta a sanye ta bi bayan Khadija. Sai da suka gama sallah suna cin abinci Khadija take ba Asma'u labarin abin da ya faru. Asma'u ta yi dariya ta ce, wai ke gudun da kika yi kina tunanin nufokin da ya yi acid zai watsa miki kenan? Khadija ta kai lomar tuwo bakin ta ce, to in ba haka ba haƙuri kike tunanin ya zo bani komai? Asma'u ta yi dariya bata ce komai ba dan ta gane maganan Fa'iz ta jiya ita ta tsorata Khadija. Washe garin ranar da safe AK ne zaune a falon Girani yana breakfast. Girani na gefe tana ƙoƙarin tura wani abu jikinta. AK tana Washe garin ranar da safe AK ne zaune a falon Girani yana breakfast. Girani ne gefe tana ƙoƙarin tura wani abu a jikinta. AK ya ɗago ya kalle ta ya ce, wai Girani, ina zaki je ne tun ɗazu kike ƙoƙarin haɗa kaya? Girani ta zuge jakarta tana faɗi, gidan Hajiya Hadiza zan je. Ba dan ma za ka fita ba. Ai da tare za mu tafi ka gaishe ta. AK yi murmushi ya ce, a'a, ki je kawai Girani, idan na samu lokaci za mu je ni da Ahmed mu gaishe ta. Za mu je ni da Ahmed mu gaishe ta. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya ɗauki wayoyinsa ya yi gaba. Har ya kai ƙofa Girani ta kira shi. Dawowa ya zauna yana faɗin, gani Girani, ya aka? Girani ta gyara zama ta ce, Abid. Dagowa ya kalle ta saboda idan har ta kira shi da wannan sunan ya san abu mai mahimmanci za ta gaya mai. Girani ta ɗago ta kalle ta ce,
a gaskiya haƙuri na ya kusa ƙarewa, na gaji da ganin ka haka ba aure, kuma na ga alama ba ka da niyyar yinsa, saboda na ce ka bani dama in zaɓa maka mata kaƙi, ka ce Aisha kake so. To ita ɗin ma na ce ka aure ta, amma ka tsaya kana ɓata lokaci, ko so kake sai na mutu za ka yi auren ne?
Dagowa ya kalle ta yana murmushi. Hawayen da ya gani a idon Girani ya sa ya miƙe da sauri ya matso kusa da ita ya kama hannunta, shi ma kamar zai yi kuka ya ce, haba Girani, me abun kuka kuma? Kina so ki ɗaga min hankali ne? Kin san ba abin da na tsaya kamar in ganki ke da Sara a damuwa, kuma kin san kina da hawan jini, so kike ya tashi? Dan Allah Girani ki yi shiru, wallahi idan wani abu ya same ki mutuwa zan. Girani ta yi murmushi ta share hawayenta ta ce,
Abidi, ba za ka gane yadda nake ji ba ne idan na tuna cewa har yanzu ba ka da aure. Na ƙosa na ga kai ma ka ajiye iyali Abidi. Wa'innan mutanen da ka gani a gidan nan kake wahala a kansu, yau da zaran aka ce an wayi gari ba ka raye, suna gama cinye dukiyar da ka tara, watsewa za su yi su manta da kai. Iyalanka ne kawai za su riƙa maka addu'a a koda yaushe. Abin da nake gane maka kenan, amma kai ka kasa ganewa.
Jikin AK ya yi sanyi da bayanan Girani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗago ya kalle ta ya ce, na fahimce ki Girani, kuma insha Allahu na miki alƙawarin Aisha tana dawowa za a yi maganar bikinmu, amma dan Allah ki daina damun kanki da yawa. Girani ta ce,
to shikenan, Allah ya kai mu.
AK ya ƙure ta da ido cikin sigar zolaya ya ce, ya na ga ba kya farin ciki ne, ko kishin ne ya motsa? Girani ta yi murmushi ta ce,
a'a, ni da wata yarinya na gani na maka sha'awar ta, ga hankali ga natsuwa ga girmama manya, ga ta kyakkyawa kamar 'yar Indiya. Ina son yarinya, jikan Hajiya Hadiza ce, yarinyar 'yar gidan mutunci ce, babanta Malam Muhammadu ana ce masa Magaji, har ya rasu kowa yana yabansa a unguwar. Kaga ga ta marainiya, tun tana ƙarama babanta ya rasu kuma.
AK katse ta da faɗin, ya isa haka Girani, wannan kamfen haka to ki yi haƙuri ta makaro, ni Aisha nake so. Girani ta kau da kai tana faɗin,
ni ban ga abun so a wajen Aisha ba, mace kamar allo.
AK miƙe yana murmushi ya fita. Ya fita yana faɗin, ba dai auren kika ce kina so in yi ba, to zan yi. Girani ta ɗauki jakar ta bi bayan tana faɗin,
Da dai ka daure ka ga yarinyar, na san za ka so ta.
Yake bai kula ta ba, ya nufi wajen motocinsa. Girani ma wata motar ta shiga ta ma direba kwatance da Inna ta mata. A gidan Inna Girani ta wuni, sun sha fira har sun gaji, bacci ya kwashe su, sai bayan la'asar ta dawo gida. Bayan kwana 2 ana jibi su Sara za su dawo. Ta ma kasa haƙura su yi sati ɗayan, duk ta ƙosa ta dawo ta ga Ahmad ɗinta. Kullum sai ta kira shi a waya, wani lokaci ya ɗaga, wani lokaci kuma har ta gama ringing ɗinta yana gani bai ɗaga ba. Ita kuma bata damu ba, duk abin da ta gani na maza mai kyau sai ta saya ma Ahmad da AK, har dariya take ba Aisha, wani lokacin kuma ta bata haushi. Bangaren Ahmad kuma gaba ɗaya ya kasa sukuni, shi kaɗai sai kaga yana murmushi. Tun Momi na share su har ta fara tambayar shi, amma sai ya ce ba komi. Momi ta yi dariya ta ce, "Zauna nan, ba dai kun ki aure ba? Ai dama gauranci in yayi yawa yana taɓa ƙwaƙwalwa. To na ga alama shine ya fara zautar da kai, saura abokin naka, shi ba mu san ta ya zai zo masa ba." Sai dai ya yi murmushi ya sosa kai ya ce, "Momi, lokaci ne." Momi ta ce, "Kanku ake ji, mu dai namu ido. Na yi faɗan har na gaji, na yi fushin a banza, sai ka nuna ba kuma san ina yi ba." Ahmed kullum yana kan dakalin ƙofar gida yana jiran Khadija. Ita kuma tun ranar ta sauya hanyar zuwa Islamiyya, sai ta yi uban zagaye, kullum cikin latti take. Ga Umma na mata faɗan kwana 2 ba ta dawowa da wuri. Umma ce a zaune a ƙarƙashin bishiya ta hura wutan murhu tana haɗa turaren wuta. Asma'u ta fito cikin shirinta na fita, kusa da Umma ta zauna ta ce, "Wai Umma, har yanzu Khadija bata dawo ba?" Umma za ta yi magana kenan suka ji an turo ƙofa. Khadija ce ta shigo tana rangaji, tana zuwa ta zauna ragab akan tabarma tana numfashi. Asma'u ta miƙa mata ruwa tana faɗin, "Sannu." Umma ta ce, "Wai Khadija, ina kike tsayawa kwana 2 ake dawowa da wuri?" Khadija ta kauda zancen da faɗin, "Haba, tunda na shigo layin nan nake jin ƙanshin turaren wuta, ashe Umma ke haɗawa. Umma namu ne?" Umma ta ce, "Na Momin Ahmad ne, ta aiko da shi tun ɗazu na haɗa mata." Khadija bata gama ji ba ta faɗa ɗaki. Asma'u ta yi murmushi ta miƙe tana faɗin, "Umma, ni na tafi, sai na dawo." Umma ta ce, "To, a dawo lafiya. Kin ga na gama haɗawa, da na baki kin biya mata da shi, amma jiki kawai na ba Khadija ta kai mata." A guje Khadija ta fito daga ɗaki, har zani na kwancewa ta sha gaban Asma'u tana faɗin, "Ama dan Allah ki ɗan jira minti 2 Umma ta gama sai ki kai mata, kin ga yanzu na dawo na gaji." Asma'u ta gane Khadija tsoron haɗuwa da Ahmed take, murmushi ta ce, "Kadi, sauri nake yi, ki je ki kai mata, ki manta da maganar Fa'iz, ba abin da zai maki. Kin ga daga nan ma in kin gansa ki ba su haƙuri." Ta yi fuskar tausayi ta langabar da kai. Asma'u ta yi dariya ta ja kuncin Khadija ta ce, "Wai Kadi ce nake ganin tsoro a idanta." Khadija ta zumbura baki ta ce, "Ni ba tsoro nake ji ba." Umma ta ce, "Wai gulmar me kuke ne? Asma'u, ba za ki wuce ba, kin tsaya biye ma wannan mara aikin yin kwa." Asma'u ta yi murmushi ta wuce tana faɗin, "Sai na dawo." To masu saurare, ku biyo ni a cikin Ƙanwata Ce Sila cikin shiri na gaba mu ji shin Khadija ta kai wannan turaren wuta gidan Momin Ahmad? Idan ta kai, shin ya take kwashe musu tsakaninta da Ahmad? To ga Sara na shirin dawowa, wai duk ya abin yake nema ya zama kwamacala. Ku dai ku biyo ni a cikin Ƙanwata Ce Sila mu ji shin ya take kasancewa.